La yarghabu bi anfusihim an nafsihi, bai kamata su muminai su nuna sun fi son rayuwarsu akan rayuwar manzon Allah ba. Ana son matsayinka na mumini to ya zama kama fi ƙaunar annabi fiye da yadda kake ƙauna kanka, sannan Allah ya yadda da musuluncinka. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ina fata an gane. Allah ce zalika bi annahum, domin su idan suka fita wurin yaɗa kalmar Allah su sani la yusibuhum zama'un, wata kishirwa ba za ta same su ba. Duk wanda ya tafi za yana jihadi sai ya zama ya ji kishirwa, to wannan kishirwar kawai da ya ji ba a ce wai dalilin za a bashi ladan kishirwa kai ya sha ruwa ba, in ya samu ruwa zai sha. Amma inda zai ji kishirwa bai samu ruwan da ya sha ba, Allah ce wannan kishirwar da ya ji ladanta daban. Wala nasabun, haka kuma wata wahala, duk wata wahala da ta samu mumini a hanyar Allah, Allah ce wannan wahala ladanta daban, amma ba tsokano ta za ka yi ka nemo wahala ba, a'a in ta kubto ta faɗo ko tuntuɓe ko duk wani abu da zai cutar da kai na wahala, Allah ce ladan shi daban. Wala makhmasatun, ko kuma yunwa, a ce wata yunwa ta same ka kan yaɗa hanyar Allah za kana jihadi, Allah ce to ita ma ladanta daban, in dai abun ya same ku ne fi sabilillahi ta hanyar yaɗa hanyar Allah. Wala ya ba'una maudiyan, kuma su mumine ba za su taka wani mataki wata ɗaukaka ta same su ya ghizul kuffara, wanda wannan abun zai kuntatawa kafirai, Allah ce shi ma ladan shi daban. Kuma wala yanaluna min aduwin nailan, ba za su samu wani nasara daga hannun makiya ba, face ita ma wannan nasarai illa kutiba lahum bihi amalun salih, face sai an rubuta masu lada sanadiyar wannan abun. Kenan yanzu da aka ce zalika bi annahum la yusibuhum zama'un, sai da aka gama lissafa abun ne sannan sai aka bada amsa. Mu kuma mun riƙa bada amsai, bari mu ɗauko yanda zaka fahimci fassarar gabaki ɗaya. Zalika bi annahum la yusibuhum zama'un, su mu'mine kishirwa ba za ta same su a hanyar Allah ba, wala nasabun ko wahala, wala makhamasatun ko kuma yunwa, fi sabilillah a cikin hanyar Allah, wala ya da'una maudiyan, ba za su taka wani mataki ba, ya ghizul kufara, wanda zai batawa kafirai rai, wala yanaluna min aduwwin nailan, ba za su samu wata nasara daga wurin makiya ba, illa kutiba lahum bihi amalun salih, face sai an rubuta musu lada bihi sababiyyar wannan abun da ya same su. Ina fatan fasarar ta fito. Inna Allah, domin shi Allah, la yudiyu ajral muhsinin, lalle Allah baya tozalta ladan masu kyautata aiki. Sai ya ce
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Sai Allah ya ƙara jaddadawa don mutane su fahimci abin. Allah ya ce a cikin yaɗa hanyar Allah fa, wala yunfiquna nafaqatan, ba za ku ciyar da wani abun ciyarwa ba, saghiratan, wannan abun da kuka ciyar abun nan ƙarami ne, wala kabiratan ko babba ne. Allah ce kai wala yaqda'una wadiyan, ba za ku tsallake wani kwari ba, a ce kwari ne kuka gani don yaɗa hanyar Allah kuka tsallake wannan kwarin. Allah mai girma ɗaukaka ya ce illa kutiba lahum, face sai an rubuta musu lada sababiyya wannan abun, liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, dan Allah ya sakanka masu mafi kyawun abun da suka kasance suna aikatawa. Ashe shi a addinance duk wani motsi da za ka yi a hanyar addini, wannan abun Allah yana zaburar da kai cewa ladansa daban. To mu lura abin da ayan nan ta yi, wato ta faɗi darajar ɓangarori biyu ne, wato da darajar mai karantar da addini da kuma darajar su al'ummar da suka zo suka kama mashi a tafiyar da addinin, saboda addinin nan yana buƙatar waɗannan abubuwan guda biyu, al'ummar da suka zo suka taru da kuma shi wanda ya zo yana karantar da addinin. Saboda haka dukkansu sun haɗu ne suna ba Allah gudunmuwa. Wannan abun da suke ba addinin musulunci gudunmuwa, kowanne mutum akwai darajar shi da kima shi. Shi yasa a ɓangaren wannan aikin kaga aka ce masu in kwari suka tsallaka ladansu daban, sannan in suka zo suka samu wani abu wanda ya fusata kafirai shi ma ladansa daban, in suka ji kishirwa ladanta daban, in suka ji yunwa ladanta daban, wala ya tsa'una maudi'an, wani mataki kawai in suka taka ladan shi daban. Kaga nan su ne Allah yake zaburarwa. To can kuma sai ake magana akan shi annabin, wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, kada kuma su nuna sun fi son kansu akan yadda suke son annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan Wajibi ne duk mutumin da ya zama yana tare da al'umma, ya zama yana mutunta su, yana girmama su, su ma kuma suna girmama shi, sai ya zama addinin musuluncin ya tafi yadda in wani ya shigo sai ya koyi ladabi, saboda ya gane wurin ana girmama juna. Ɗalibai suna da daraja a wurin malaminsu, shi ma malami kuma yana da daraja a wurin ɗalibansa. Kenan da wani ya zo shi ma sai ya koyi hali mai kyau. Ina fata an gane. Kenan kuskure ne wani malami yana karantar da al'umma, kawai daga malamin kila ya yi kuskure, a kuskuren ko ɗalibin ya yi kuskure, kuskuren nan ma kila a fahimtar malamin ne yake ganin kuskure, kawai sai ya buɗe baki ya ce to ya ma kore shi ga baki ɗaya. Eh, ya kore shi kwata-kwata. To ni abin da nake so, annabi dai duk wanda zai samu malanta a duniya ta hanya annabi ya bi ya zama malami. Ai Qur'anin da aka yi ma annabi wahayi ne ko? To a tarihin addinin musulunci ga yamin wanda annabi ya taba kora a musulunci. A ce mutum ne ya zo yana tare da manzo Allah, sai manzo Allah ya ce na kore ka, ina aka taba yi? Allah hana shi ma yayi, ya ce wala tadarudil lazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ce kakka kore waɗanda suke tare da kai, suna masu imani, suna kiran Allah, sannan suna neman yarda Allah. Allah ce to kul kakka kore su. Wa khafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Allah ce ka rungumo, ka sa fuka-fukanka na tausayi kenan, ka rungumo masu imani waɗanda suka zo sun yarda da kai. Ka tuna wani fa yana yana mugun ƙiyayya da kai, yana gaba da kai, in za a kwantar da kai wallahi yana iya yanka ka. Sai wannan ya zo ya ce ya yarda, sai ake tafiya da shi. Kuma ɗan adam ne shi, ba mala'ika ba, balle ka ce ba zai kuskure ba. To haka kawai daga kila kai yayi wani abun da kai a fahimta ka ba haka yake ba, ko kuma ya ma wani laifi, sai ka ce to ka ma kore shi daga makaranta. To dala tambayar da zan maka, idan ka kore shi yanzu, ka kore, sai lokacin sallah ya sai je ya sallah, kuma sallan nan ya yi ta daidai, me matsayin sallan nan take? Kana nufin ba za a anshi wannan sallah ba saboda ka kore? Sai ya zo ya yi azumi ko ya yi sadaka ko ya aikata wani aikin alkhairi kuma ya yi wannan abun yadda Allah ke so, amma kai kuma ka kore, me matsayin wannan aikin da ya yi? Zai samu lada ko ba zai samu ba? To ashe korar banza kai ma kana bata ma kanka lokaci. Kuma dalilin kila.